Kada ku fara ku ga mutum ya ce maku assalamu alaikum ku ce ƙarya ne, kai kafiri ne ko kai mushriki ne, in ji Allah. Wala taqulu liman alqa ilaykum assalama lasta mu'minan ko assalama lasta mu'mina. Kada ku ce wa mutumin da ya yi maku sallama. Kaga Allah da kansa ya baka ma'aunin gane musulmi. Allah da kansa shi mahalicci ya baka ma'aunin da zaka gane wane ne musulmi da wane ne ba musulmi ba. Ma'aunin da Allah ya baka shine gashi wannan ayan, wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan, in ji Allah da ya halicce shi. Kaman can inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya bamu wani ma'auni ko man sarratu hasanatuhu wa sa'atu sayyi'atuhu fa huwa mu'minun. Duk mutumin da kyakkyawan aikinsa ya faranta mashi rai, mummunan aikinsa ya bakanta mashi rai na sabon Allah, to mumini ne. To wannan zaka iya cewa ai ban sani ba. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce umirtu an uqatila an-nasa hatta yaqulu la ilaha illallah. An yi mun umarni in yi yaƙi da waɗannan mutanen, wata mutanen da ake yaƙi da su, domin alif da lamin ta uhuda ce, watan wannan mutanen da muke cikin yaƙi da su, to an yi mun umarni in ci gaba da yaƙi da su. Ba ana nufin kawai ai ta yaƙan duk mutane ne sai sun ce la ilaha illallah ba, a'a, waɗannan mutanen da suke yaƙan mu muke yaƙi da su, uzina lil ladzina yuqataluna bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. To waɗannan mutanen da muke cikin yaƙi da su, an yi mun umarni in ci gaba da yaƙi da su har su nutsuki su faɗa da baki la ilaha illallah. Fa in qaluha asimu minni wa huwa rasulullah. Wanda Allah yake itla'i akan hafayan mutane, ya sanar da su munafukai gaba ɗayansu, ya san munafiki, ya san mai gaskiya, ya san ɗan aljanna, ya san ɗan wuta, ya san shiryayye, ya san ɓatacce. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya mashi wannan umarnin ya ce asimu minni. To ballantana ni da kai kuma, idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda Allah yake itla'i akan zukatan mutane zai ce idan mutum ya ce la ilaha illallah da harshe, wanda an san da yawa masu cewa la ilaha illallah da harshe kuma munafukai ne, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqiha. Malamai sun yi maganganu da yawa akan umirtu an uqatilan nasa. Wasu suka ce uqatilan nasa abin da yake nufi ad'uhum ila al-islam, in kira su zuwa musulunci, hatta ya qulu la ilaha illallah, har sai sun faɗi la ilaha illallah. Da sun faɗi la ilaha illallah, to shine ma'aunin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shikenan sun zama musulmai. Lahum ma lana wa lahum ma lana wa alaihim ma alaina.